Sai kaga sai Allah ya duki wannan abin sai gyara ma abubuwan kan da baka yi shi daidai ba. Amma duk wani abin da ya zama mustahabbi, in baka yi ba, ba za a kama ka ba, baka da laifinsa. Yasa wata rana akwai wani mutum ya zo wurin manzan Allah, sai ya ce mai: "Ya Rasulallahi, a ra'aita idza sallaitu salawatil maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltu halal wa haramtu harama wa lam azid ala dhalika shay'an, a adkhulu aljanna?" Ya Rasulallahi, nin da kake ganin ga, idan ka same ni cewa a rayuwa da salloli wanda ya kasance shine salloli wanda suka kasance tilas a kaina, shine as-salawatul maktubat, kamar yadda Allah ya mana magana ya ce: "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta." Sallan asubahi, sallan azafar, sallan la'asar, sallan magrib, sallan lishani, su kawar nake yi a cikin rayuwana. Wa sumtu Ramadan, banda azumi na Ramadana wanda Allah ke cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Allah ya tilasta muku yin azumi na watan Ramadan. To ni banda azumi na watan Ramadan, wani su sitta Shawwal da sauransu duka, wallahi ni ban yin a cikin rayuwana. Sannan wa ahlaltul halala, abin da ya zama halali shi ma na tabbatar. Wa haramtul harama, abin da ya zama haramu shi ma na tabbatar. Walam azid ala zalika shay'an, a adkhulul janna? Ban kara komi bisa kai ba, shin zan shiga aljanna ranar tashin alkiyama? Manzan Allah ya ce mai: "Na'am," bi ma'ana eh, Allah zai saka aljanna. Sai ce ma manzan Allah: "Wallahi la azidu ala zalika shay'an, in dai haka ne to ni ba zan kara komi bisa kai ba. Abin da ya zama tilas nan, wannan shi zan yi, wanda kuma ba tilas ba ne, ni na bar shi, ƙarfi na kenan." Manzo Allah ce ranar tashin alkiyama in dai ka yi shi daidai, to Allah zai saka aljanna ranar tashin alkiyama. To amma duk wani abin da kaga Allah ya kawo mana muna yin shi na sunnoni wanda kasance mustahabbai ne a cikin rayuwanmu, to wannan abin in ka yi, wallahi ranar tashin alkiyama Allah zai maka sakamako wanda ido ma bai taba gani ba. Sai za ka gan akwai hadisul qudsi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba." Bawa ba zai kushe ba yana kusanta da ni bin nawafil. In an ce ma an nawafil, abin da ya kasance ba tilas ba ne, abin da in ka yi Allah zai baka lada, wanda bai yi ba ba shi da laifi, Allah ba zai kama shi ranar tashin alkiyama ba. Allah ke ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafilil khairiyya hatta uhibba." In dai kana yi, to Allah zai zo ya soka. Idan Allah ya soka, za ka ga idonka ba zai kalli haramu ba, sai dai halali. Idonka sai yana gani da ganin Allah, kunnuwanka na ji da jin Allah, haka annayinka, haka kafafunka. Haka Allah ya ce: "Wala in sa'alani la'u'tiyanna, wala in ista'azani la'u'idhanna." Za ka zo idan ka daga hannu ka roki Allah, ka ce: "Allah, abu kaza nake neman ai min shi yanzu nan," sai ka ga a take Allah ya yi maka wannan abin a cikin rayuwanka. In ka ce: "Allah, abu kaza ne nake neman a sare mini shi," kai saye sai ka ga Allah ya sare ma wannan abin. Babu abin da ke kawo wannan abin sai dai ababa kanana wanda mu muke ga kamar a'a, wannan abu ai ba tilas ba ne, wannan abu izan ban yi ba Allah ba zai kama ni ba. Yasa muna da mustahabbu wanda kasance ainiyun, kamar su nafila. Muna da mustahabbun wanda ya kasance kifa'iyun, kamar misali sallar gawa haka. Sallan gawa ba dole ba ne mutum kai sallan gawa. Idan za a yi sallan gawa, in wasu sun tashi sun je sun yi sallan gawan, In wasu ba su yi ba, shi Allah ba zai kama ka me yasa wanin da ya bar duniya za a yi sallan gawa ba ka yi ba, Allah ba zai kama ka ba. Ana ce mai fardu kifaya, shine ma idza qama bihi ba'd saqata an ba'd al-baqin. Za a iya gawa, an da yi sallan gawa kana zaman zaman ka, ba wanda zai kama. Ranar tashin alkiyama ba za a tambaye ka me yasa za a yi sallan gawa kake zamni ba. Wannan ana ce mai fardu kifaya ne. In wasu sun yi, to shikenan ya wadatar. In wasu ba su yi ba, ranar tashin alkiyama Allah ba zai kama ka da wannan abin ba. Isa iri-irin wannan abin su ma mustahabbi ne. Me yasa ya zama mustahabbi? In ka yi za baka lada, amma in baka yi ba Allah ba zai kama ka ranar tashin alkiyama, sa'an nan kuma baka da laifi a wurin Allah. Yasa an fi son mutum ka zo za ka yi sallah, kamar yadda mun kai magana, manzo Allah ya ce ju'ila al-imamu li yu'tamma bih, fa idza kabbara fakabbiru, wa idza raka'a farka'u, wa idza sajada fasjudu, wa in salla qa'iman fasallu qiyaman. In ka zo bin limami sallah, limami an sa shi ne ya zama shine jagoran wanda zai cika sallah. Yasa abin da ake son in limami ya kabbara ka kabbara. Amma malamai suka ce an fi son mustahabbi kenan, za ka iya ka karanta Fatiha bayan limami a cikin zuciyanka. Wannan in ka yi haka za ka samu lada a wurin Allah. In ba ka yi ba, sallanka na nan daidai, ba abin da ya taba sallanka. An fi son a cikin sallah kuma al-insat, ka yi shirun inda jahril imam fi salatil fajr wal maghrib wal isha. Idan limami yana sallah, sallan da ya kasance salatul jahriya, sallan da ake bayyanar da karatunsa, iri-irin su sallan salatu subuh, sallan asuba, limami na bayyanawa, sallan magrib yana bayyana biyu, haka kuma sallan isha yana. Abinda kai ke baya, abinda ake neman wurinka, ka yi shirun ne, ka yi shirun, abinda ake son a wurinka kenan. Baka da motsin da za ka yi, naka ne abinda limami zai yi, kai ma abinda za ka yi kenan. Sannan muna da makruhatis salat. Sallah na da wasu abubuwan da aka ki mutum ya aikata a cikin sallansa, saboda aikatawan in baka duba ba zai bata ma sallanka, baka san sallanka ya bata ba. Misali, za ka yi gan ana sallah tun limami bai yi ruku'i ba, za ka ga wani shi ya tun wuce ruku'i fa. Tun limami bai yi sujjada ba, wani shi ya tun sauri sauri ya wuce sujjada. Annabi kuma ya ce innama ju'ila al-imam li yu'tamma bih, fa idza kabbara fakabbiru, wa idza raka'a farka'u, wa idza sajada fasjudu, wa in salla qa'iman fasallu qiyaman. In limami ya kabbara sannan kai kai kabbara, in yayi ruku'i sannan kai ruku'i, in yayi sujjada sa'an nan kai ma kai sujjada. Annabi ya ce in limami dai ba ku sallah, sallan yau za a yi shi a saye, Annabi ya ce kuma fasallu qiyaman, kuma ku yi sallan a saye, saboda limami shine jagora a cikin sallah. Isa a cikin makruhatus salat abinda aka ki shine kada ka kuskura tun limami bai yi ruku'i ba ka tun yi ruku'i, liman bai yi sujjada ba ka yi sauri sauri ka yi sujjada. Kana sauri sauri na za ka? Limami shine jagoranka. Isa ababen da aka fi son a yi da ababen da aka fi son in sallah ya yi kada mutum ka kuskura ka yi shi, saboda wa'annan abubuwan ababa ne wanda aka haramta yinsa a cikin sallah, saboda yin haka yana bata ma mutum sallah. Za ka yi kaga kuma idan an yi sujjada kan a ce za a tashi a saya, wani kaman za a yi kaman fada ne, wani shi hada hannayensa aka kasa kaman yadda ake hand pressing, to da wannan yake yin sai ya tashi da shi cikin sallah. Ba haka ake sallah ba. Ka bari ya hannayenka yana haka ne, amma ba da ka yi blow kamar da ka yi pressing a cikin sallah ba. Hannayenka haka yake, da aka ake yi a taso hannayenka yana kasa, haka ake yi. A wurin sujjada kuma ka bari goshinka yana kasa, bakinka shi ma yana kasa.
Manzo Allah ya ce za mu yi sujjada, mu bar yin sujjada kamar yadda karnuka ke kwance a kasa in sun ajiye kafafuwansu da annayensu, mu bar sujjada haka nan. Yasa sallan da muke gani mu bar dokan shi da wasa. Abin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah, in saluhat faqad saluha kullu sa'iril a'mal. Farko abin da za a fara tambayan bawa shine sallah. In sallan yayi daidai, to sauran ayyuka duka sun yi daidai. To sai ka gane ashe sallan nan ba da wasa ake sallah ba, ashe sallan nan ba yin shi yanda kai kake so, ashe sallan nan in za ka yi sallah, za ka yi sallah yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi sallah. In ka yi shi aka, to za ka samu lada a wurin Allah. Allah ya tabbatar mana da alheri. Za mu tashi kan aya wanda Allah ke cewa innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha amma wa an taqulu Allahi ma la ta'lamun. Allah ya muna magana yake cewa ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Shaitani makiyinku ne, makiyinku ne a bayyane. Shaitani bai ɓoye ba. Sa Allah ya ce abin da yasa na ce makiyinku ne, innama ya'murukum bisu'i wal fahsha amma wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Shaitani bai da niyan kirki da ku a cikin rayuwanku, balle tsakaninku da Allah. Abinda shaitani ke muku umurni da shi, yana muku umurni da aikata mummunan aiki, sa'annan yana muku umurni da aikata aikin alfahsha a cikin rayuwanku. Babu abinda shaitani zai kulla ma mutum a cikin rayuwarsa ba. Duk wanda ke bin shaitani tun duniyansa zai yi da ya sani, balle an zo lahira uwa uba da na sanin shi ya fi na kowa. Allah ya kara kiyayewa. Wayanda suka bi shaitani misali wurin neman arziki, misali kamar yadda muka yi magana, za ka ga wani sai ya ce in don a ce ya ji kunya duniya ya gwammace mai ji kunya lahira. Allah ya kiyaye fadan uwa, Allah ya kiyaye da kunya ranar tashin alkiyama. Da ce mutum ya san ranar tashin alkiyama, da irin wannan magana ba zai yi a cikin rayuwarsa ba. Duk wanda zai je neman wani arziki ko neman wani abu a wurin shetani, ƙarshe sai ya yi da ya sani, ƙarshe sai ya ciza annusa a cikin rayuwarsa. Shetani bai taba ba mutum abu kyauta ba. In ya baka, dole wata rana zai karɓi a cikin rayuwanka. Mutane nawa suka je neman arziki, arzikin da za su je su nema, suka bi anyan shetani don samun arziki. Yau ba aikin daudan da ya kai a ce mutum ka tashi wai kana neman arziki a cikin rayuwanka. Sa ce ma arzikin da kamin ka samu wannan arzikin za ka yi ƙoƙari ka nemi mace mahaukaciya. Wannan mahaukaciyan ya kasance misali wani wata 3 za ka ta amfani da ita mahaukaciya a cikin rayuwanka. To wanga abu ba bala'i ba ne a cikin rayuwanka? Ai wannan bala'i ne tun ma baka mutu a cikin rayuwanka ba. Wannan abu abin dauda ne. Isa Allah ya ce inna ma ya'murukum bisu'i wal fahsha. Shaitani in zai muku umurni, yana muku umurni ne da mummunan aiki, da aikin da ya kasance aiki ne wanda ya kasance aiki na alfahsha a cikin rayuwa. Wasu za ka ga sun je neman arziki don dole, sa ce mai to arzikin da za ka samu sai ka nemi dan uwanka namiji ka yi lalata da shi, sa'an nan arzikinka ya fara amfani. Wannan aikin kirki ne ko mummunan aiki ne? Wannan ai mummunan aiki ne, kuma aiki ne na alfasha a cikin rayuwa.
Isa Allah ke cewa innama ya'murukum bisu'i wal fahsha. Shaitani yana muku da umurni ne da aikin banza, da aiki na alfahsha. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Za ku zo kuna magana bisa kan hakkin Allah kan abin da ma ba ku sani ba. Za ku zo kuna mummunan magana kan hakkin Allah bisa kan abin da ba ku sani ba. Allah ya mana magana a cikin Alkur'ani yake cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, amma wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. Allah ya ce shaitani ba abin da zai kai ku da shi da kuke ga cewa a'a, mun bi tafarkin shaitan za mu samu alheri, za mu samu arziki, ga abin da za mu samu. Allah ce karya ne, ba abin da shaitani zai ba ku kamar talauci. Duk wanda zai bi shaitani wallahi zai mutu da talauci ne a cikin rayuwansa. Mutum ka je ka samu kuɗi, kuɗin da ka samu ba za a iya a ci kuɗin ba. Wani na nan zaka ga yana da kuɗi sosai, amma kuɗin ba iya cin kuɗin. Kuɗin zai iya sai gidaje da shi, zai iya aje alheri na duniya da shi, amma za ka ga kuɗin bai da amfani, ba a iya cin kuɗin, shi da kansa ma ba zai iya cin kuɗin ba. To ai wannan talauci ma ai yafi wannan. In ka samu kuɗin da baka iya yin alheri a cikin rayuwanka, ai gwamma ka zamna da talaucinka a cikin rayuwanka. Isa Allah ke cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, amma wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. An taba samun wani mai kuɗi irin haka, mai kuɗi ne sosai, amma kuɗin ba ci. Ya doki wannan kuɗin ya gina gidaje da shi, ya yi abubuwa da shi. Ranar da ya bar duniya, an ka je an ka bisa shi, ana bisa shi sai aka ga alama cewa ayaki ya fara fitowa a kan inda an ka bisa shi. Malamai suka ce abin da ke fitowan ganga akwai abu a ciki. Aka biyo iyalin shi, aka zo gida, aka tambaye shi, ba su san wani abin da yake yin a cikin rayu. Suka ce wallahi ba su sani ba. Abin da suka sani, sun san dai yana da wani daki, ɗakin ba shiga cikin wannan daki. Za a je a buɗe ɗakin, sai aka tarar ɗakin nan daki ne na safi. Aka ga alamu jini a cikin ɗakin, aka ga alamu gabbobin yara a cikin wannan daki. Wurin aka tarar ashe ayakin da ke fitowa kan kabarin shi ya tabbatar cewa ya aikata mummunan aiki a cikin rayuwarsa. Isa Allah ya yi mana magana, mun ƙoƙari mu ji maganan Allah. Arziki Allah shi ke ba da arziki. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra amma wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. Allah shine wanda in ka bi shi zai maka alkawalin yafiya. In ka ce Allah ya yafe ma, Allah zai yafe ma. In kana neman wani alheri a wurin Allah, neme. Wa qala du'uni astajib lakum. Ku roke ni, in kun roke ni, ni Allah zan amsa muku, in ji Allah. In ka roki Allah, Allah zai baka. Saboda rahman Allah yana da faɗi, alherin Allah yana da yawa, yana da faɗi. In Allah ya tashi baka abu, Allah zai baka abu, ya baka, ya baka, ya baka, kai da kanka kai mamaki a cikin rayuwanka. Allah ba zai taba baka abu ya ce sai ya aje ma sharati a ciki ba. Allah bai taba yi haka ba. Ya ce a zan baka, amma abin da zan bakan Abin da za ka yi ne shine ga yanda za ka yi. Akwai waɗanda ma samun arzikinsu, kumin gafara, suna lalata da mata ne inda Allah ya haramta. A nan suke samun arzikinsu su ma. Abinda Allah ya haramta, in ka je ka nemi don ka samu duniya da shi, zai maka kamar za ka samu duniya, amma wallahi ba za ka samu duniya ba. Mu zamna mu duba rayuwar duniyan da muke ciki, yan uwa. Duk waɗanda suka yi irin ababen da muke maganan ganga, bayan sun bar duniya, je ka bincika gidansu, gidajensu ka duba. Je ka bincika yaransu ka duba. Za waye gari wannan gidajen, wannan arzikin nan, za waye gari duka za ka ga an sadda wannan abin duka gaba ɗaya. Sa zo a ce wani gada kaza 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 kaza. Amma arziki na Allah yana tafiya ne. In Allah ya tashi baka, zai baka, ya ba yaranka, ya ba zuriyanka, ya ba jikokinka, ya ba tabakkunninka har ranar tashin alkiyama. Saboda na Allah bai yankewa, na Allah kuma ba sharati a cikin na Allah, a'a, yi mini kaza sannan in baka. Na Allah bai da wannan. Na Allah bai da a cikin gabbobin jikinka ga abin da nake son ka yi sannan Allah, a'a, Allah bai da wannan. Allah zai baka, ya'idukum magfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. Allah shine mai bayarwa. In ya baka kuma zai baka, ya baka, ya baka, ya baka, kai da kanka ka san kamar Allah ya baka. Ya za a iya ce wai mutum kana da arziki, arzikinka ba ci? Ina amfanin arzikin? Kana da arziki za ka sai gidaje, amma arzikin ba za a iya cin wannan arziki ba. Arzikinka ai bai da amfani kenan. Ya za a yi a ce mutum kana da arziki, wannan arzikin, kamin arzikin ya zo sai ka je ka aikata wani mummunan aiki, sa'an nan wannan arzikin ya zo maka a cikin rayuwa? Ai Allah ya yi gaskiya, innama ya amurukum bisu'i ne wal fahsha. Shaitani na yi muku umarni zuwa ga mummunan aiki da aikin alfahsha. Wannan abin ba zai kawo muku kuma alheri a cikin rayuwanku ba. Wa an taqulu alallahi ma la ta'lamun. Za waye gari kuna mummunan maganganu bisa kan hakkin Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa za mu saya nan, Allah kai mu zuwa gobe, abin da kenan sai mu karkare, saboda shi shaitani kuma sun rabu kashi-kashi. Muna da shaitani wanda shine shaitanin da muka yi bayanin shi jiya, wanda ya fidda Annabi Adamu alaihi salam a gidan aljanna. Muna da shaitani kuma a cikin mutane kuma fa, muna da shaitanu kuma a cikin aljannu su ma. San Allah ya kai mu zuwa gobe da ikon Allah sai mu ci gaba da magana. Ga wani ya zo ya karɓi musulunci. To yi tambayan ka zuwa gobe don lokaci ya kai. Na'am. Na'am. A saya wuri. Na'am. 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 A bis ai Annabi ya ce idan za ku yi sallan, limami shine wanda zai cika muku sallah, shine jagora. Shi manzo Allah ya ce idza kabbara fakabbiru, ko in yi kabbara ku yi kabbara, ko in yi rukuyi ku yi rukuyi, yi sujjada ku yi sujjada kenan, in yi sallama ai shi kuma ku yi me, ku yi sallama kenan ko. Tunda limami ya ce assalamu alaikum na farko, to an gama sallaman kenan. Isa ko da kamin yayi na biyu kai ma ka ce assalamu alaikum, shi ya wadatar. Saboda malaman mazhaba akwai wayanda suka je kan sallama, misali kamar mazhaba ma namu na Malikiya, sallama guda kawar ne, assalamu alaikum, an gama sallah, sallah an kulle sallah, an kare sallah kenan.
Yasa limami ya ce assalamu alaikum, ladani ko mamu ya ce assalamu alaikum, to an cika sallah, an gama sallah kenan. Sa Allah ya karba mana, Allah ya saka da alheri. Na bismillah. Ko ya saya kadan ko yana jin Hausa ko ya saya wuri ko ya zo nan ne ko? Na'am. A bai jin Hausa ko? To, da sai ka sanar da shi cewa ya yi aka abin da da mu faɗi, shi ma sai ya faɗi. Aha, ya yi annu, kowa kuma sai ya cire annu. Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
To shikenan, ya zama musulmi kenan. Wani suna yake nema a bashi? Wai Annabi Sulaiman. To ya zabi a bashi suna Sulaiman. Mu ma mun sa mai suna Sulaiman. Muna rokan Allah irin mulkin da Annabi Sulaiman ya yi ya samu na arziki, shi ma Allah ya bashi irin haka.
Amin.
Muna rokan Allah. Na. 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 Sannan kuma yanda halifan mu ke yi, ya ba mutum musulunci, shekara mai tarika, mu ma mun ba shi tarikan Tijjaniyan kenan. Sannan musuluncin, kamar yadda muka yi magana, sallah yana cikin abubuwa wanda ya kasance ababa na tilas a cikin rayuwa. Dole ne ya yi sallah, sallah biyar, asubahi, azafar, la'asar, magrib da lisha. Sa'an nan na biyu, in Allah ya ba shi arziki kuma, kowane shekara ya fidda zakka.
By end of this month, obaajie zaka per year. Ni wɔbaagbe naa fasting, every year, ni wɔbaagbe naa fasting, obaajie zaka.
Sa'an nan watan Ramadan kuma shi ma ya kai yanda muke cikin wannan wata, ya yi azumi. Sa'an nan kuma in Allah ya ba shi arziki kuma, ya yi kokari ya je ya yi aikin hajji shi ma. Sulaimani kenan. Ya je Makka ya zo an kira shi Alhaji Sulaiman. To Allah sa shekaran ga hajjin da za a yi shi ma ya je, saboda a kira shi da Alhaji Sulaimana.
Amin.
Yasa Allah ya karba mana.
Amin.
Allah sa mu dace.
Amin.
Sauran yanda ake salloli da wanka, na san da ikon Allah za ka nuna mai. Allah ya karba mana.
Amin.
Ya Rabbi bizzati wa bisifati fa kullana fi sa'ir al-halat.
Amin. Amin.
Thabbit qulubana ala al-iman wal tahdina li amali al-ihsan.
Amin. Amin.
انظر إلينا وانصرنا الدين.
آمين.
أد حقوقنا وأد الدين.
آمين.
هب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة.
يا ربي. آمين.
وجاز عنا كل من قد أحسن إلينا من رب الجزاء الأحسن.
آمين. آمين.
بالمصطفى الشفيع يوم المحشر.
آمين.
خير الورى من قد هبي بالكوثر.
آمين.
عليه صلى ربنا وسلم.
آمين.
وفاض بالخير لنا وعمم. Yan uwayenmu da ke kasan waje sun nemi addu'a har wa yau. Diwa ba su da aiki, muna tawassuli Allah ya ba su aiki.
Amin.
Masu aiki kuma Allah sa albarka.
Amin.
Masu neman takarda Allah ya ba su. Wa'inda kuma ke da takarda Allah sa albarka. Wasu kuma na kan anya, Allah an kama su, muna rokan Allah, Allah sa a sake su.
Amin.
Wasu kuma wurin ma suke, su ma an kama su, muna rokan Allah su ma Allah sa a sake su.
Amin.
Kame kamen da ake yi, Muna tawassuli albarkar Rasulullah, Allah sa kame kame yayi sauƙi. Muna tawassuli albarkar Rasulullah, kame kame Allah sa yayi sauƙi.
Amin.
Muna tawassuli albarkar Rasulullah, kame kame Allah sa yayi sauƙi.
Amin.
Matan da ba su da maza, Allah ka ba su maza na gari.
Amin.
Mazan da ba su da mata, Allah ka ba su mata na gari.
Amin.
Auren da aka yi ba haifuwa, Allah ka kawo.
Amin.
Wanda haifuwa kenan, Allah ka sa albarka.
Amin.
Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya.
Amin.
Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya.
Amin.
Allah, yaranmu, yaran kowa, Allah ka musu albarka.
Amin.
Allah, yaranmu, yaran kowa, Allah ka musu albarka.
Amin.
Allah, yaranmu, yaran kowa, Allah ka musu albarka.
Amin.
Yaran da suka karkace, Allah ka mikar da su.
Amin.
Wa'anda kuma ke miki, Allah ka kara mikar da su.
Amin.
Allah, mu man da muke gida, Allah ka raba kowa da talauci.
Amin.
Allah ka raba kowa da talauci.
Ya Rabbi.
Allah ka raba kowa da talauci. Allah ka raba kowa da talauci.
Ya Rabbi. Barkacin.
Allah ka kori talauci gidajen kowa.
Amin.
Allah ka kori talauci gidajen kowa.
Amin.
Allah ka kori talauci gidajen kowa.
Amin.
Allah, mu man da muke gida, ka sa arzikinmu ya biyo mu.
Amin.
Allah ka sa arzikinmu ya biyo mu.
Amin.
Allah ka sa arzikinmu ya biyo mu.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq al hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Amin. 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 Amin.
Salatan taftahu lana biha abwab ar-rida wa at-taysir, tagliqu lana biha abwab ash-sharr wa at-tasir, wa takunu lana biha waliyan.
Amin. Amin.
Anta maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
والسلام على المرسلين والحمد لله رب صلى الله عليه وسلم.
صلوا على النبي الكريم.
اللهم صل على سيدنا محمد.